Ɗan ƙaramin yaro a ɗariƙa ya wujijjiga babban malamin Izala a tattaunawar da suka yi ta waya. Malam Abdul Habib ya kama Malam Barista Ishaq a wani tattaunawa da suka yi, inda ya nuna masa bambancin ilimi da kuma wayewa. Inda malamin na Izala aka ji shi yana ta wani kame-kame, inda yake nuna cewa ba zai yiwu ya tattauna da wanda bai sani ba. Inda shi kuma Malam Abdul ya nemi da ya ba shi dama ya zo har gida domin su zauna su tattauna. Sai dai malamin na Izala ƙememe ya ƙi yadda ya tattauna da malamin. Da ƙarshe ma da Malam Habib ya fito ya nuna wa Barista Ishaq cewa shi fa ɗan Ashabul Kahfi ne, sai ya fito fili ya nuna masa cewa shi fa baya tattaunawa da 'yan Shi'a da kuma 'yan Ashabul Kahfi. Duk da haka dai Malam Abdul ya tambayi malamin cewa ko wannan ƙa'ida da ya kafa tana cikin ƙa'idojin addinin Musulunci, inda malamin ya kasa bayar da amsa.
Ko ba haka ba?
Ai duk abin da ka gani kana da dama kai tambaya ko kai challenge ko baka da
A'a, baka da dama ka tambaye ni.
Yawwa.
Kana da dama ka tambaye ni, amma baka da dama kai challenge ɗina because ban zo page ɗinka.
Eh. To yanzu dai tambaya dai zan yi, gafarta malam.
Ka gane?
Salamu alaikum. Nace Allah gafarta malam, zan iya tambaya ko ba zan iya?
A'a, ai ba za ka iya ba, ka san me yasa?
Me yasa ba zan iya ba?
Saboda na farko kana da ilimi.
Almajiri ne. Me dai neman sa?
Baka da dama magana, kana da ilimi, kana da ra'ayi.
Na'am.
Very good, kana da ilimi, kana da ra'ayi. Shi sa nace ma challenge ka zo yi. Don ga nan kai wannan challenge ka zo yi. Ni ko ba na yi magana ta ba ne dan ne joining topic da wani. Kai in ka fahimci iyayen annabi suna wuta, to suna wuta.
A'a.
Amma ni isa banda ai ya haƙuri. Ni isa banda wannan fahimtar. Ni ba zan faɗa wannan maganar ba. Imani na.
To me yasa in dai an yadda annabi ya faɗa ba za kuma a faɗa abin da yake na imanin ba? In dai an yadda annabi alaihi salatu wasallam
Da ka karanta hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin sahabbai na akwai mutum 12 munafikai.
Eh, na karanta shi, yana cikin Bukhari.
Ka karanta?
Eh, na karanta.
Me yasa za ta ashabatu kulluhum udul?
A to ai ni ma ban yarda da wannan ka'ida ba ai.
Me yasa? To ka saba malamai.
A to daman su malamai su Allah ya aiko mun, ai ina ga annabi ya idan malami da annabi idan suka saba, wani za a ɗauka?
Da Allah ni ba musulmi ke ba, da Allah ka saurare ni.
Na ina jin ka, malam barista.
Duk littafin tarihin sahabbai da kaza ce za a ce wannan ittifaki ne cewa ashabatu kulluhum udul.
Kuma ana yin ittifaqi da ya saba nasi?
Sai ka saba musu. Me yasa ka saba?
A'a, shine abin da yasa, saboda nasi ya saba musu.
A'a, ya haƙuri, ya haƙuri malam.
Annabi alaihi salatu wassalam ya saba musu.
Allah ka yi haƙuri malam, dan Allah me yasa kake musu? Wai kai addinin ka aka aiko da shi? Ah, kama ba ka aiko da addini ba, ka rinka cewa muna kan ka'ida ta ilimi mana.
Eh, to yanzu dan Allah yanzu sai ga abin da aka ittifaqi, sai ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya saba wannan ra'ayi.
Da Allah excuse me.
Eh, to yanzu Allah gafarta malam, yanzu sai mu koma kan maudu'i. Wannan hadisi To ina jinka, ina jinka.
Kaga an ba ta lakin magana ba zan kashe wayata. Ni ban san ka ba. Ko bai kamata ne wata magana da kai ba alhali ban san ka ba.
To.
Da haka in kana son yi wannan magana ka zo gaba da gaba mai magana da kai.
To yanzu Allah gafarta malam, a matsayina na almajiri yanzu ba zan iya, to shikenan, to yanzu a ga mun wajen da ake sai yanzu.
Kai malami ne.
Almajiri ne ni.
Yau to ni abu ta ga ma fahimta ta. In ka saba mata ba na buƙatar jin ka sake ka harkar ka ne harkar ka. Amma wannan fahimtar ba za ka cire min ita ba.
Ko da ku a ce hadisi ya tabbata ya saba mata, kun ce fa ku fa atba'u sunna ba.
Ya za ka da Qur'ani?
Au to an yadda kenan yau Qur'ani ya saba hadisi.
Ya za ka da aya, ya za ka da aya Qur'ani?
Shine da nace yanzu kenan kaya da kenan Qur'ani ya saba hadisi.
Ka san kai matsalar ka ko?
Me matsalar ka?
Ra'ayi kake da shi kuma kake so ka kare ra'ayin, ba so kake a tattauna na fa'idantu da kai ka fa'idantu da ni ba.
To ai shine da nake so mu tattauna bisa ka'ida ta ilimi.
Zaka ji inda ba kake yi ba.
Eh.
Misali ni da kai za mu iya saba akan matsala. Kuma za ka iya tafiya da ra'ayin kan tafi da ra'ayina. Ba za ka tilasta ni cewa dole sai na dawo kan abin da kai ka fahimta ba.
Ai hatta addini ai ba tilastawa, ai la ikraha fid din.
To tunda haka ne.
To amma tunda a matsayin ku na na Ahlus sunna.
Gaskiya gaskiya Irin ku cutar da addini za ku yi.
Barista, kai fa na san kai fa Ahlus sunna ne ba.
Ni yaron ka ne, ni yaron ka ne, ka bani magana mana.
Ahlus sunna ne ba kai. Na'am, ina ji.
Ni yaron ka ne nace ai tambaya ne, ni yaron ka ne.
Eh. Na'am, ina jin ka. Salamu alaikum.
Mun san wannan abun mutum ya zo ya ce shi dole abin da yake akai sai ka zama akai. Ka bi ni mana.
Na'am. Ina saurara, ina saurara.
Kai wace riba kake so ka ci a cikin wannan abin?
Ribar da nake so in ci guda ɗaya, a fahimci cewa gaba ɗaya hadisin ma babu shi.
Yawwa. Babu shi.
Ne gaba ɗaya. Ba wai aka fara ta tawili ba, shi hadisin ma babu shi.
Ya haƙuri.
Na'am.
Ya haƙuri.
Na'am.
Ni abin da kawai so nake ka faɗa abin da kake so a fahimta.
Yau abin da nake so in ce, shi wannan tawilin da kai na cewa Sayyidina Abu Talib shi ake nufi da inna abi wa abaka finnar. Ba wani malami daga cikin malamai guda ɗaya mu'tabarun wanda ya taɓa yadda cewa wannan ana nufin Sayyidina Abu Talib, babu shi.
To sannan ai ba musu muke ba, ai kai matsalar ka gane?
Idan kuma akwai wani malami a kama
Kai so kake sai ƙauna irin wai kai mai karatu ne.
A'a, ni almajiri.
Ba haka ake rayuwa ba, ya haƙuri, zaka ji ni.
Na'am.
In ana tattaunawa a ruwan sanyi ake yi.
To shikenan, na
Yawwa, amma kai matsalar ka shine so kake yanzu ka samar da wujudin ka cewa kai mai karatu ne.
A'a, ni ai na faɗa maka tun farko almajiri ne ni.
Na rantse da rabbil zaka ji, na rantse da rabbil izzati wal jalal.
Almajiri ne.
Maganganun ka haka suke nunawa.
To yanzu an gaba ta mala, ai wai dan saboda wai dan mu dan yi shortcut.
Zaka ji, in so kake ka fahimci cewa ko an faɗi wata magana da baka yarda da ita ba. To abin da ake yi shine na farko ka bayyana kanka, shi wanda kake magana da shi ka san shi. Amma shi ya san ka?
A ya sani mana.
Wallahi ban san ka ba.
Baka taba ganin ba tun da kake.
Ba zan ce ban taba ganin ka ba. Amma ni yanzu wallahi ban san da wa nake magana ba.
Ai shine na ga ma kana magana da Abdul Jalal Habib.
Wanda ban san ka ba.
To ai Baka taba jin sa ba wallahi haba.
Sunan da ka faɗa ban san shi ba. Yanzu wallahi ban taba jin wannan sunan ba.
Ikon Allah.
In ma na taɓa ji, to na ma aka ji, ya haƙuri. Kwantar da hankalinka, za mu tattauna har zuwa inda kake so. Amma sai ka kwantar da hankalinka.
To daman shi sharaɗin ilimi, ala gafata malam, dole sai ka san wanda kake magana.
Dan Allah ka yi haƙuri. Wai malam, na taɓa wani laifi a duniya, kana kina ne?
A bana kinka ko misƙala zarratin.
In baka kina
Balma wannan magana da ka dan faɗa ta dan sanya min rai kaɗan na kan cewa iyayen ba illa dai ta ƙara bakanta min ta wajen da kai da cewa sayyidina Abu Talib duk irin abin da yawa addini.
Bari ga ma ka ji, sauraron da Allah.
Na'am.
Kullun a rayuwa in ka tashi abu, ka rinka ɗaukan al'amari da sauƙi.
Na'am.
Musamman tattauna tsakanin wani da wani.
Haka ne.
Yawa, la Allah ni sai in ji wata shiriya daga gare ka.
Insha Allah ko za Insha Allah ko za a samu.
Allah kai sai ka ji wata shiriya daga gare ni.
Na'am.
To dalilin wannan da zafin kai da challenge da hayaniya ba zai yiwu ba.
To yanzu Allah gafata malam, ko in saka rana in zo kawai
Ni nake magana ba, wai me yasa kai dole sai kai magana? Ni ban ga magana ba, dole sai ka samu baki. A ka bar ni je mana, sai kai taka. Shi abin da ya dame ka shine ya akai kaza, ya akai kaza, da hayaniya da atiba da komai. Na kashe waya ta nace na dina, zaka ji na kashe waya ta nace na dina magana da kai. To abin da kake so ka samu zai samu?
A ba zai samu insha Allah, ina so ne ka fahimta.
To dan haka abin da Shiru.
Ina so ne ka fahimta ka gane.
Ni abin da nake so da kai, da ina magana ka samu baki ko kana magana in samu baki, shi fa bar gaya ma. Wai wa yake shirye da mutane ne?
Allah ne.
Very good. Kai zaka iya shirye da ni?
A innaka la tahdi man ahbabta.
Ka kaddara ma hanyar ka kaddara ma. To dan haka tunda haka ne, kai shiru da ma ni fa girmama ka nake, ina ma magana a ruwan sanyi. Kai kuma kana kin girmama ni, kana magana da hayaniya.
A a mola, a shai, ina girmama ka.
Ban san ka ba nake girmama ka. Ban san ka ba nake girmama ka. Kuma na tabbatar in ban girme ka ba, ka girme ni ba.
A shekarun na fa da dan dama kun suma.
Ni da na gama wannan. To dan haka abin da nake so da kai, farkon ribar tattauna shine girmama abokin tattaunawarka.
Gaskiya ne.
Na farko kenan.
Wannan ba ne ba ne.
Na biyu, saurari ra'ayinsa.
Na'am.
Ka gani?
Eh, na'am.
Wani ma zai ma abin da zaka fusata, ka kan abin da zan fusata, amma kullum ni nake so, ni nake haƙuri da Allah kar ka samu baki.
Na'am.
Ni nake kullu din ina cewa ba a hankali, ba a hankali. Ka fahimce ni?
Na'am.
La'alla kai yanzu yadda ka ɗauki Muslim ko Bukhari, ni ba haka na ɗauka ba.
Gaskiya ne. To ya ka ɗauke su?
Ka fahimce ni?
Na'am, ya ka ɗauke su?
A'a, ba wanka da ɗauka, ai ba kan wani muke cewa kai haƙuri na ga magana ta. Yanzu misali, kai yadda ka ɗauki Bukhari da Muslim, kila ba haka na ɗauke su ba.
Gaskiya ne.
Very good. Yadda ka ɗauki Abu Talib, kila ba haka na ɗauke shi ba. Ka gani? La'alla
To amma na tabbata baka ɗauke shi ba sai da hujja.
Gaskiya kana samun baki ban gama ba, zan kashe wayata.
To shikenan, na'am.
Tunda na girmama ka, kai da ni da girmama da nama.
Na'am.
Yawa, la'alla usul da nake gina abubuwa na akan su, kai ba su ne usul da kake gina abubuwa akan su ba.
Haka ne.
Ka fahimce ni? To dan haka idan ka zo ni da kai, ba abin da za mu yi ta yi sai musu. Shi yasa dole sai an yi tahdidin abin da za mu yi. Shin za mu tattauna ce ta mu ba wa juna ra'ayi? Kai ka faɗi ra'ayinka, ni in faɗi ra'ayina. Da faɗi fahimta ka, faɗi fahimta ta, ka faɗi madogara ta, ka faɗi madogararka. Wannan shi za mu, kaga in muka ce wannan shi za mu, to mun san me za mu. A'a, wane za mu muƙabala ne da kai akan kaza da kaza. Kaga wannan mun san muƙabala za mu yi da kai. A'a, wane musu za mu yi akan kaza da kaza. Kaga sai mu musu.
To amma shi
Ya haƙuri, kai combining waɗannan abubuwan guda uku. Ni yanzu ka'ida ta da kai, za mu tattauna zuwa ga level ɗin da kake so, wallahi ba na Amma amma Abu na farko zaka ji, amma abu na farko na san ka.
Yawwa. To ni nan nake so. Sharadi ne kenan?
Ni sharadi na ne wannan, ina da dama in sa kai na sharadi in san ka.
To a cikin addini akwai wannan sharadin?
A almuslimuna ala shurutihim.
Almuslimuna ala shurutihim.
Eh, sharadin da ya haramta haram ne ko ya halatta halal shine kadai ba za a aiki da shi ba. Da haka na farko ni sharadi na ne wannan.
To ai shi ne nace ga suna na, in kuma kana so ka ganni din ka sai in zo har gida ka in same ka.
Kwantar da hankalinka malam. Kwantar da hankalinka.
Ba matsala, gafarta malam.
Ba zafin kai, ba rigima, kwantar da hankalinka. Ni abin da nake so da kai shine.
Na'am.
Sharadi na farko shine na san ka.
To.
Face to face kenan. Sharadi na biyu in san mene ni ka san aqidata.
Na'am, na sani.
Na biyu shine in san kai aqidarka.
To.
Dole a yi wannan akar makalla.
To shikenan.
Na uku, mu san akan me za mu tattauna, wanda wannan ba ɓoye ba ne, akan hadisin da ke cikin Muslim ne.
Yawwa. To na farko dai sunana Abdul Jalal Habib.
Ta ne in san ka mutum da mutum fa.
A to yanzu a wace unguwa ake yanzu?
Ni yanzu na fita ina Aminu Kano.
To yanzu ana a wai ba wai yanzu ba, misali ko dai zuwa gobe.
Ni ina hawan dawaki. A ba za ka samu lokaci ba, ai kai kake so mu tattauna, sai ka ce baka rana da lokaci.
To ba ni lokaci.
To na ƙarasa na sharɗan ka wannan, ai mun ajiye shi a gefe, yanzu zan gaya ma.
To na farko dai sunana Abdul Jalal Habib.
Eh, kuma ina son ka gaya mun aqida ka tsakani.
Yawwa, ni kuma gaskiya ni kaga dan Ashabul Kahfi ne waraki.
Okay.
Sannan kuma abu na gaba, ina so in tattauna akan wannan topic din, illa shin wannan zuwan ya so idan aka saka mana rana, shin zan iya zuwa da littafai ne da ko kuma a kawai da zuwa za a yi Na'am.
magana ta gaskiya. Ni in dai abu ta shafi ɗan Shi'a ko Ashabul Kahfi, A ba na tattauna da shi.
ba ka tattaunawa.
Dan na san na san yau, saboda na san ba za mu fahimci juna ba.
Saboda A za a fahimta mana, hujja za ta fito, ala gafarta To ai ni in na tashi ai zan tattauna ne da duk abin da ya shafi littafan cikin Ahlus sunna.
mana. Ba hujja ba ce. Dan Allah malam Abdul Jalil, Abdul Jalil ko Abdul Jalal?
Abdul Jalil ko Abdul Jalal?
Duk wanda ka faɗa dilla zai.
Eh, ba amma dai wanne ne wanda ake gaya ma, dan bana son na bata mutum.
A'a, ai ba magana bata suna.
To, very good.
Ko ka ce Abdul Jalil ko Abdul Jalal, ai duk ɗaya ne.